Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta mayarwa ƙasar ta Amurka babban martani, jim kaɗan dai bayan da Amurkan ta bayyana kan cewa ta hana ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso biza. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda takaddama tsakanin ƙasar ta Faransa da Jamhuriyar Nijar ke ci gaba da ƙara tsamari, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai ƙasar ta Faransa ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta ƙaddamar da bincike dangane da ɓacewar uranium a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma na ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, idan mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tuni da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yi wa Amurka martani a daidai lokacin da ƙasar ta Amurka ta haramta biza ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma sauran wasu ƙasashe, inda nan take dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta mayar wa Amurka martani ta hanyar haramta visa ga Amurkawa. Jamhuriyar Nijar ta mayar da martani ga Amurka game da matakin ƙasar na sanya ta a sahun ƙasashen da za su daina samun bizar Washington, inda Niamey ita ma ta ɗauki makamancin matakin ta hanyar hana duk wani ɗan Amurka damar shiga zuwa cikin ƙasar ta kashi. To dai in ba ku manta ba, a kwanakin baya, satin da suka gabata, mun kawo muku rahotanni irin yadda Amurka ta zayyano wasu ƙasashe sama da guda 20 wanda dai ta hana su shiga cikin ƙasar nata, wanda daga ciki dai har da ƙasar ta Nijar. Ita ma dai ƙasar ta Nijar nan take ta yanke hukunci akan cewa ita ma ba za ta bar duk wani ba Amurke ya shigo cikin ƙasar nata ba. Kamfanin dillancin labarai na ANP ya rawaito wata majiyar diflomasiyya na cewa ƙarƙashin dokokin gwamnati ta Nijar babu wani ɗan Amurka da za a sake baiwa biza ta kowace hanya. Haka zalika an haramta wa duk wani ba Amurke sanya kafa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da sunan kowace irin ziyara, ko ma ko shi waye ne, bai isa ya shigo cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba. Majiyar diflomasiyyar ta ce mahukuntan ƙasar ta Nijar ta umarci ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da kada ta sake ta bayar da visa ga Amurkawa, matakin da ke nuna haramci na dindindin wanda sai har sai abin da hali yayi. Majiyar ta bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ANP cewa matakin na nuna cewa ba za ta duka ba, haka zalika ba za ta zuba ido ga hukuncin na Amurka ba. Maimakon haka za ta ɗauki mataki daidai da wanda Washington ta ɗauka a kansu. Wato Nijar dai ta ɗauki mataki ne daidai da irin matakan da Amurka ta ɗauka a kanta, inda al'umma da dama suke ci gaba da jin mamaki irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta tsaya tsayin daka tana musayar kalamai da Amurka, wanda tun a wancan lokaci da Janar Abdurrahman Tchiani ya samu nasarar kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, tun daga nan ne dai takun tsaka ke ci gaba da ƙara ɓarkewa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Amurka. A ranar 16 ga watan Disamba da muke ciki ne Washington ta ƙara ƙasashe bakwai, ciki da Jamhuriyar Nijar, a jerin ƙasashen da za su fuskanci haramcin samun izinin shiga cikin ƙasar ta Amurka, wanda ita ma dai Nijar ɗin ta mayarwa ƙasar ta Amurka da wannan martani. Amma masu sauraro, kafin dai mu ci gaba da kawo muku rahotannin, shin kuna ganin wannan mataki da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauka na hana duk wani ba Amurke bizan shiga cikin ƙasar nata na Jamhuriyar Nijar, shin kuna ganin ta yi daidai ko kuma a'a kuna ganin Nijar ɗin ba ta yi daidai ba? Bar kuma mu koma rikicin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Faransa dai ta ƙaddamar da bincike dangane da ɓacewar uranium a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ba kuma manta ba dai, tun a kwanakin baya kamfanin Orano yake ci gaba da zargin gwamnatin Nijar ɗin da fitar da wasu ma'adanai na uranium. Mahukunta a Faransa sun ƙaddamar da bincike a game da abin da ta kira ɓacewar makamashin uranium da kimarsa ta kai euro miliyan 160 daga makar ma'adanan urano a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ke yankin yammacin Afirka. A cewar kafar yaɗa labarai ta France Info, an ƙaddamar da binciken ne domin gano yadda wani gungun mutanen ya sace wannan uranium da nufin taimakawa muradun wata babbar ƙasa. Bayan da ta sanar da ƙwace kamfanin Somair da ke haƙo wannan makamashi daga hannun Orano a watan Yunin da ya gabata, gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sanar da sanya uranium da aka riga aka haƙo, ta sanya uranium da aka riga da aka haƙo a kamfanin kasuwa domin sayar da shi, duk da cewa wata kotun warware rikicin kasuwanci ta ƙasa da ƙasa ta bayar da umarnin cewa Nijar ko kuma Orano Kada ɗaya daga cikinsu ya taɓa wannan makamashi sai kotun ta yanke hukunci a kai. To amma kuma tuni dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai kwashe uranium ɗin ta sanya su a kasuwa, inda dai yanzu take takama kan cewa ai tattalin arzikin gaba ɗaya cikin ƙasar nata aka tono. Ita kuma kamfanin Orano tana takamar akan cewa ai ta ce ta yi wannan aiki, ta tono wannan makamashin, wanda dai aka rasa samun daidaituwa tsakanin gwamnatin Nijar da kuma kamfanin Orano mallakin ƙasar ta Faransa. To sai dai duk da wannan gargaɗi na kotu, gwamnatin Nijar ta bayar da umarnin kwashe ton 1,000 na wannan makamashi da aka tace kafin raba gari a tsakanin ɓangarorin biyu. Daga nan kuma aka ɗauko makamashin a cikin motoci daga Arlit, arewacin Nijar, zuwa Yamai, fadar gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, tare da niyyar fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Kafin ƙwace gwamnatin soji ta ƙwace kamfanin Somed da ke haƙo uranium a yankin Arlit da ke can yankin jihar Agadez. Orano na Faransa ya mallaki kaso 63 cikin 100 na hannayen jarin kamfanonin, yayin da ƙasar ta mallaki 36 cikin 100. An danka aikin gudanar da bincike dangane da wannan batu ne a hannun hukumar kula da tsaron cikin gidan ƙasar ta Faransa, inda dai wasu na ganin cewa kamar Faransa tana nuna kamar har yanzu tana da wasu iko ne a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ai tun da har suka bari sojawa suka ɗare kan karagar mulki, to fa dole fa kwata-kwata sai dai su yi haƙuri. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai kamfanin Orano ganin take fa kamar kwata-kwata babu wani alkhairi, da take ganin cewa kamar kwata-kwata babu wani alkhairi zaman kamfanin Orano a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, muna so mu ji daga gare ku, shin kuna buƙatar Orano ya ci gaba da zama a cikin ƙasar ta Nijar, ko kuma a kwata-kwata ba kwa buƙatar kamfanin Orano ya ci gaba da zama a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? Duk da dai dubbannin 'yan Nijeriya suna bayyana mana a irin halin kunci da suke ciki a daidai lokacin da ƙasar ta Faransa take samun damarmaki a cikin ƙasar, wanda kuma a yanzu dai alhamdulillahi Abdurrahman Tchiani tare da gwamnatin nasa na CNSP, duk wasu 'yan ƙasashen Faransa da suke cikin ƙasar da kuma duk wasu sojoji na Faransa, an riga da dai an raba gari tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Faransa. Wanda dai har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana da yunkurin ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar, wanda hakan ne kuma har yanzu dai ƙasashen yammacin Afirka, wato ƙungiyar tasu ta ECOWAS, ko kuma mu ce CEDEAO, su ma dai har yanzu dai suna zawarcin ƙasashen nan guda uku, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, domin ganin sun dawo cikin ƙungiyar su. Sai dai kuma ina, tuni dai ƙasashen guda uku sun riga da sun kafa ƙungiyar tasu mai suna AES, kuma dai tuni dai lamarin ƙungiyar ya fara ci gaba, domin dai a halin da ake ciki dai ƙungiyar ta AES ta samar da dakaru na runduna mutum 5,000 tare da ba su sabbi da kuma gami da ingantattun makamai. Sannan kuma kazalika dai ta samar da banki, babban banki wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda uku. Sannan kuma kazalika dai sun samar da gidan talabijin na dindindin, wanda hakan zai ƙara tabbatar da wadatuwan watsa labarai a cikin ƙasashen guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso, inda mutane ke ganin cewa ai yanzu fa za a iya cewa 'ya'yan zaki sun riga da sun girma, kuma kazalika sun riga da sun fara gano asalin menene matsalar ƙasashen nasu, wanda hakan ne dai sa sojawan guda uku suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tare kuma da suna samun wadatacciyar goyon baya daga can ƙasar ta Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, tare kuma da ƙasar China da kuma ƙasar ta Turkiya. Sannan kuma kazalika dai ƙasar ta Iran ita ma ta nuna goyon bayan ta ga wayannan ƙasashe guda uku. Sannan kuma kazalika da North Korea ita ma dai ta nuna goyon bayan ta ga wayannan ƙasashe guda uku, wanda hakan ne yake ƙara tabbatar da duniya fa kan cewa tabbas fa Nijar da Mali da Burkina Faso suna dab da cimma burikansu, sakamakon su ma a yanzu dai suna da uwayen gida a gindin murhu.